Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da saduwa a cikin wannan shiri namu da muke kawo muku hira da mutane shahararru. Kamar da aka sani dai, sunana Jamilu Baushe, dan autan Mahalwa na garin Katsina, kuma ni ne muke tare da ku a cikin wannan shafi namu mai suna Jamilun Kulu TV. Insha Allah in yanzu kuka lalube mu a Jamilun Kulu TV, za ku yi tozali da abubuwan da muke dorawa. Kuma kamar yadda muke ta bibiyar wa'annan mawaƙa namu na cikin garin Katsina, to yau ma ga mu mun je wurin Garkuwa Abin Tara Yaƙi, wanda ni nike mashi wannan kirari kuma duniya ma ta shaida. Garkuwa, mu ne maka barka da shigowa wannan shafi namu mai albarka.
Barka ka dai, alhamdulillah.
Da farko dai, duk da ita wannan fuska taka sananna ce, amma al'adar wannan shiri, idan yau ne farkon shigowar mutum, mukan so mu ji wane ne shi, ma'ana ɗan tarihin shi, ko da a taƙaice kuma a gurguje.
Eh, gaskiya ne. To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, da farko dai sunana Usaini Salisu, wanda aka fi sani da Ɗan Usaini, sarkin waƙa. A yanzu an haife ni nan a unguwar Madawaki. Na yi firamare nan Ambate Primary School. Na yi sakandare a nan ATC. To, daga nan kuma dai ban cika wani karatun ba. Sai Allah ya nufe ni da hanya ta waƙa. Kuma har yanzu ina yi, ina a kai. Saboda ƙarfafawa da mutunta sana'ar da riƙe al'adun gargajiya da muka yi. Har aka zo aka bani sarautar sarkin waƙa na jihar Katsina.
To, sarkin waƙa, ka san ita waƙa wani yakan gada, wani yakan mata takakawo. Ya abin yake wurin sarkin waƙa?
To, a gaskiya ni ban gada ba gaskiya. Na dai ga ana yi ne. Abin ya burge ne, bani sha'awa har na shiga wannan hulɗa ta waƙa.
Na'am. Sarki, ka san ita rayuwa akwai nasara, akwai kishiyar nasara, ƙalubale.
Gaskiya ne.
Daga lokacin da aka fara waƙa zuwa yau da muke maganan nan, sarki, za ka iya lissafa ma 'yan nasarori ko da a taƙaice ne waɗanda ka samu a wannan sabga ta kiɗan asharalle?
To, a gaskiya in na ce zan lissafa nasarori da na samu, wallahi muna iya share awa 2 zuwa 3 a nan zanne ban gama lissafa maka ba. Shi kuma rashin nasara ai dama ya gaji irin haka ga yanayin sana'ar ka. Wata rana dole ka samu riba, wata rana dole za ka faɗi. To, shi ma in zan ta lissafa maka irin wannan, za mu ɗauki tsawon lokaci. Gaskiya wannan hirar bata ƙare ba. Amma dai nasarori da faɗuwa gaskiya an sha su kam sosai. An sha su ƙwarai da gaske.
Na'am. Sarki, ka san idan mutum yana irin wannan sabga taku ta kiɗan asharalle, za ka ga yakan samu kyaututtuka daga masoya. Wace irin kyauta ce aka taɓa yi maka wadda har yanzu in ka tuna ranka yana hori ƙwarai da gaske, kana jin daɗin wannan kyauta da aka yi ma?
Eh, to gaskiya suna da yawa.
Ina misali, na dai san ɗaya daura an ce Dokaji ya baka mota.
Wannan gaskiya.
Amma hamu sarki ba mu lasa haka nan muka je muka dawo hawan nan. Mai girma Dokaji, in kana kallo na, wallahi hawan nan haka nan muka je muka dawo, amma dai shi Dan Usaini ya kowa shi da hawa.
A gaskiya alhamdulillah.
Dan Usaini ya hidi man baka da baka, ba tambaye shi ne ba, amma ya ce ma an bashi mota.
A gaskiya ne.
To, muna miƙa godiya, Ubangiji Allah ya sa ta zama sila arziki.
Amin, dalilin manzon Allah.
Bayan wannan nasara da aka samu ta mota da Dokaji ya baka, akwai wata kyautar da aka yi maka kuma wadda mai kama da irin wannan, wadda ita ma ka ji daɗin ta, ko kuwa abin yake?
Eh, gaskiya akwai kyaututtuka sosai gaskiya.
Ina misali?
Na je biki a Nasarawa, gidan gwamnan Nasarawa.
Na'am. Lafiya.
Na yi biki a lafiya ke. Na yi biki nan ma matarsa ta bani mota. Amma ba mota ta bani ga hannu ba, kuɗin mota ta bani. Kaga wannan kyauta ai ba zan mance da ita ba.
Ba za ka manta ba wallahi.
So kuma a jihar Katsina ma gwamna Masari ya ɗora gasar mawaƙa da masu zane da masu ƙere-ƙere. To kuma cikin ikon Allah, ni ne na yi nasara, ni ne na yi na ɗaya. Kaga ai babban nasara ce wannan, ai ba zan manta ba gaskiya.
Gaskiya ne.
Kuma a cikin sana'a ta jihohi dai, gaskiya ɗaiɗai ne ban je ba gaskiya.
A nan Najeriya?
Ga hulɗa a Najeriya gaskiya. Ɗaiɗaya ne ban je ba jihohi gaskiya. Kaga ai shi ma ai abin nasara ne wannan.
Gaskiya ne.
Abin alfahari ne, gaskiya ne.
Gaskiya ne. To sarki, a ɓangaren ƙalubale, tunda dai ka ce dole in aka samu nasara akwai kishiyar nasara, ƙalubale, kuma an yi faɗi tashi a cikin wannan sana'a.
Gaskiya ne.
Wani irin ƙalubale sarki ya fuskanta a cikin wannan sana'a wanda ya zo maka a rai yanzu da muke wannan magana, wanda kila ya tsaya ma a rai ba za ka manta ba, yana cikin tarihin rayuwarka daga lokacin da ka fara waƙa?
To, a gaskiya zan iya gaya maka ɗaya zuwa biyu wanda gaskiya na riƙe su. Wannan ba sa mantuwa har in koma ga Allah. Ba zan manta ba, muna yin biki na sallah Duk shekara ina yi a nan ƙofar gidana Modoji. Na zo ina kiɗa, sai aka yi mana cinne na ma'aikata, wato 'yan sanda kenan. Kusan mota za ta kai bakwai ko takwas.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aka zo cikin bainar jama'a aka kama ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Aka tafi da ni da ƙannena da yarana guda biyu, har da shi baban gida Bibi na ɗan Alayhi Salatu mai ashirin da suka ce su ba za su yadda a tafi ba su ba, tunda dai ba kisan kai ne ba.
Kawai suka baka ce da su.
Suka bi da kansu, suka buɗe mota ma suka shiga.
Kayya, mota 'yan sanda.
Mota 'yan sanda.
Kai shi
Da ƙannena guda biyu wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya. Sai wannan shi kuma guda yaro na Rasha, shi ma ya buɗe mota ya shiga. Sai mace guda biyu su ma suka shiga aka tafi da su.
To su 'yan kallo ne koko su ma cikin tawagar taka suke?
A'a, su mazan. yara na ne.
Matan nake magana, su ya mazan na Kawai suka ga su ma bari su ba
A'a, su sun zo kallo ne. Duk shekara muna yi, suna zawa su yi abin da ran suke so, su ji daɗin rayuwarsu. To da suka ga an kama shugaban tahiya, kuma sai suka shiga mota suka
sai suka bi. Ko wata ce za a waɗa kawai a sun
kuma mutuwa za a yi kawai a mutu.
Gaskiya ne. To sarki, a ɓangaren gida, tunda mun sani akwai wata hira da muka taɓa yi da kai, ka ce gidanku gidan malinta ne.
Gaskiya ne.
Akwai wani ƙalubale da ka samu ta ɓangaren family na gida lokacin da ka fara waƙan nan, dan gidan malinta kuma ya saki abin gidansu kawai ya waɗa na wani gida? Akwai wani ƙalubale da ka samu ga mahaifa ko ƴan uwan mahaifa haka?
Gaskiya sosai ma. Na samu daga iyaye da dangi.
Na'am, ina misali?
Saboda na sha na zo ina waƙa a turo yayye na su zo cikin fage su kama ni, su doke ni, su buge ni, su zage ni, su yi wane ne.
La haula.
Duk a haka na haƙura na jure. Saboda sanadiyar waƙa da nake yi, sai da na bar gidanmu shekara 9.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba ni gidanmu, ba ni magarinmu a lokacin da aka kafa shari'ar musulunci.
Na'am. Ashe abin ya daɗe.
Abin ya daɗe gaskiya. To sa'idin ne muka tafi Yola da Alhaji Ali Guido, shine mai gidana wanda ya koya mana waƙa.
Alkwido.
Ali Guido. Sai mariganyi Usman Bigi Boss.
Su ne granto ɗinka a wannan harkar.
Su ne wanda suka tafi da ni a Yola. A lokacin da shari'ar musulunci ta ƙare, to lokacin da muka dawo gida, duk da hakan a gida ma ban samu sake ba. In na zo gidan mu, baban mai ce kan na shiga mishi gida.
La haula wala quwwata.
To akwai abiya haihuwa ta da yake mu 'yan biyu ne. Ita ta zo ta samu mahaifina ta gaya mashi cewa to idan har bai bar ni na zanna a gida ba, to ita ma za ta ce ta ban mai gida ne.
A'a, ya rasa Usaini kuma ya rasa Hassana.
Ya rasa duka.
Iko Allah.
Na zo na yi haƙuri, shi ma ya yi haƙuri, ya bani na ci gaba da rayuwa da su. Yau an waye gari cikin iko na Allah, a wannan sana'ar da wasu ke kyama, da ita nake riƙe da iyayena da 'yan uwana da iyalina. Da har wanda ma in ya zo, gwargwadon iko na zan iya taimaka mishi.
Haka. Na'am. To, sarki, kafin mu tafi fagen waƙoƙin da ake yi, ka san akwai wani abu da mawaƙa 'yan uwanku suke yi. An gayyato ka wasa, an gayyato wani wasa, an gayyato wani wasa. Sai a ce to bari a gwada ma mutum kila ko an yi shi tsohuwa da abin, ko a gwada mutum daɗewa, ko wani abu mai kama da wannan. Sai ko a hana maka kayan aiki, ko kai a hana maka yin waƙa, ko wani abu mai kama da wannan. Ka taɓa fuskantar ɗaya daga cikin waran ko irin waɗannan matsalolin?
Eh, gaskiya na taɓa. Ba zan manta ba, na an gayyace ni biki a Kano, gidan Galadiman Kano. To akwai mawaƙa da yawa ciki, ga 'yan fim Hausa, ga wannan wani mawaƙi ana ce mashi Falasfa.
Falasfa. Ɗan Kano ne?
Eh, to an ce ɗan yankin Zaria ne gaskiya. So
Wani kalar waƙa yake? Asharalle yake ko wata waƙa yake daban ba irin ta?
Ba asharalle yake ba gaskiya. Kalangu ne yake bugawa. Da kalangu ne yake yi. So ka san idan Allah ya jarabci bawan shi, baka cewa wane ne ya maka.
Gaskiya.
Amma sai dai wasu su hasashe. Ban iya cewa wane ne ya mani. A lokacin ita matar shi Galadima ɗin tana ta waya, mun shigo, mun shigo, na ce mata muna gab da gidanta. Kamar daga nan bai fita yin minti 3 zuwa 4 ba mu shiga gidan. Kawai sai na ringa jin irin yunkuri na amai.
La haula wala quwwata illa billah.
Sai na ce ma direba ya tsaya, zan yi amai. Ko da na tsaya kawai ni dai na ji ana yi hawa ruwa, ban ma ƙara sanin me ake a ciki ba.
Daga cewa ka tsaya a tsaya kai amai.
Daga cewa na yi aman.
Baka ma sani ba ko kai ko baka yi ba. Kai dai daga nan kawai hankalinka ya fita a jikinka.
Ni dai ban sani Kawai hankali na ya fita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To akwai wani amini na Sula Kabir, da Hajiyar ta sake kiran waya sai ce mata ga matsalar da ta same ni.
Subhanallah.
Ta ce a ƙara so gidan. Da muka je gidan, aka kai ni wani ɗaki, aka kawo mana ruwa ne wanka.
Ta tura shi so an sa allurai masu ƙarfi. Aka zo aka yi mana wannan allurai. Na dawo lafiya lau kamar ban taɓa yin ciwo ba. Lokacin da na zo zan yi waƙar, sai makirfan ɗina da mixer sai suka ƙi magana, sun ƙone.
La haula wala quwwata. Take
Sun ƙone, ba su ƙara magana ba, sun toye.
Kayya. Babban magana.
Hajiya ta ce a ci gaba, na ce kaya sun ƙi magana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Muka koma gefe muka yi zaune, kuma sai wata zuciyata ta bani, to ai tun da shi ma waƙa yake ta Hausa, bari in roƙe shi ya bani aron Makirfan ɗin shi, sai na yi da kanshi na jera tallaye na.
Alfarma.
Da na zo na jera tallaye na, na fara yi, na fara yi, na fara yi, ga manyan mata an fara yi mana kyauta ta girma, ta alfarma.
La haula Taro ya yi taro. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai ya ce to shi yana da wani biki gaskiya.
A bashi kayan shi.
Dama cikin alkawari ne a bashi kayan shi. Ban yi fushi ba, ban yi komai ba, kuma a lokacin dare yayi, babu inda za mu samu hayar wasu. Na yi haƙuri na bashi kayan shi, hajiya ta cika da matafi. Washe gari muka je a Kano Sabon Gari aka gyara mana namu, kuma duk da haka muka anso wasu haya.
Ko da wa'in sun samu matsala.
Yawwa, eh. Muka zo kuma muka yi waƙar, mun samu kuɗi, mun samu kuɗi gwargwado, mun samu rufin asiri. To kaga ai shi ma wannan ƙalubale ne.
Kalubale ne ba kaɗan ba Ba kaɗan ba kawai.
na rayuwa gaskiya. Eh, gaskiya ne.
Kayya. To Allah shi kyauta.
Amin da sa annabi.
Sarki, ya aka ka zama sarkin waƙa?
To wannan dogon zance ne gaskiya.
Ko da a taƙaice ya kamata mu sanya aka ka zama sarkin waƙa.
Eh, to da na faro waƙa gaskiya a group ɗin Alhaji Ali Gudu. Ina matsayin waziri.
A lokacin kana iya tuna ko ku nawa ne ƙarƙashin Ali Guido ɗin?
Gaskiya muna da yawa, sannan ayan ashirin ba su da yawa sosai. Yanzu ne aka yawaita.
Eh, ina ne in aka ce waziri, wanda kamar yanzu Rasha, ai kafin ka zo Rasha yana fara waƙa.
Gaskiya ne.
Shine wazirin Dan Usaini ko wasu daga cikin waɗanda ke waziran Dan Usaini irin su Bibi ɗin da sauransu.
Gaskiya.
Idan ta kasance Ali Guido baya nan, an zo kafin ya zo wurin wasa, ku nawa ne waɗanda ke fara waƙa a wannan lokaci?
Gaskiya mu uku ne. Akwai Awwalu Ɗan Tsuntsu. Akwai wani Musa wanda yake na Yar Aduwa. Sai ni. Kaga mu uku.
Ku uku kenan, na'am.
Eh, to a hankali ina yi har Allah ya man nasibi a kansu. Su suka dawo bayana, ni na koma saman su.
Na'am. Haka.
Sakamakon wani bi ko zan yi waƙa sai su ce su ba za su yi man kiɗa ba.
La haula wala Kayya.
Saboda ban iya ba.
Na'am.
To a hankali a hankali ne ta haƙuri. Yau ga su su ne ƙasa na. Don ko yau bikin da na je, akwai ɗaya daga cikin su ya je. Shi roƙo ma ya koma, sai na yi waƙan na tashi zan ba shi abin da Allah ya ci da shi ya ci da iyalin shi.
La haula wala quwwata.
Kaga ba waƙa yake ba, ya koma roƙo.
Kayya. Allah kenan. Na'am.
To daga nan muna ta tafiya, muna tafiya. Sai Alhaji Audu Boda sai ya kira ni, sai ya tambaye ni wace unguwa nake.
A waya?
Kira na yayi.
Ka je ka same shi.
Ma da waya ne.
Ka je ka same shi.
Na je na same shi. Na gaya mai ga unguwar da nake, ce mana ai na ya tashi, na ce ni na san ka tuntuni. Mahaifinka aminin wan babana ne. Ne mai kwatance ya gane ni. Ya ce to abin da ya sa ya kira ni, ya ga bani da tsoro ga hudda sana'a.
Shaja'a ta burge shi kenan.
Abin ya burge shi.
Gaskiya ne.
Ya ringa jawo ni jikin shi a hankali a hankali. In yana waƙa mu je kallo, in na ga dama in kama, in ban ga dama ban koma in yi tsaye, in an tashi a sallame ni. In tafiya ta gida. Hankali a hankali, duk wanda zai zagi Audu, ni kuma ba zan yadda ba. Kana zagin shi yau, ni kuma zan yi waƙa gobe in zage ka.
Ka iya.
Kana zagin shi yau, zan yi waƙa gobe in zage ka. Har muka zamo jiki, ya zo bani garkuwa a fannin waƙa. Ma'ana garkuwan shi.
Garkuwan Audu Bodan waƙa.
Shi kuma lokacin shi ne sarkin waƙa. A hankali a hankali muna ta tafiya da daɗi da ba daɗi da ba daɗi da ba, ka san dole in wani ya ga an fifita ka, dole zai ringa kawo kushe da hasada.
Dole ne.
Na ta haƙuri, ya wace mana an ce na ce in ce ban ce ba, ya ce to a wuce wurin. Gobe a ce haka dai, har muka kai wani lokaci akwai a tashi, shi kuma sai aka bashi dakta. Dakta na waƙa. Muka je aka yi murna, aka yi komai, shi kuma sai ya mana alƙawalin sarautar shi ta sarkin waƙa.
Za ka hau kujerar shi da ya sauka kenan.
Shi kuma zai bani wannan sarautar sarkin waƙa.
Ai babban magana. Na'am.
A hankali wasu suka yo tsalle, 'yan Kaduna, 'yan Kano, ban isa kaza waye a bani ba. Da yake ni Allah ya ce zan zamo. Allah ya bani, aka zo aka tara gangamin jama'a, aka yi naɗi, aka yi shagali, gari gari sun zo, aka yi farin ciki, aka yi murna. To wannan shine dalilin da ya sa na ɗauko suna sarkin waƙa.
Amma da Garkuwa ake kira na.
Sarki, Allah ya sa alkhairi.
Amin da sa annabi.
Wai Dan Usaini, wace hanya kuke bi kuke ƙirƙirar waƙa ba tare da kun rubuta ba?
Na'am.
Saboda ka san abin da mamaki.
Eh, gaskiya.
Musamman kai Dan Usaini, kana cikin mawaƙa masu bala'in talent. Yanzu za ka ga abu, yanzu za ka yi mashi waƙa. Wace hanya kuke bi kuna yin wannan? Wace irin baiwa ce? Wani irin ya kuke yi kuna ƙoƙarin yin wannan abin a cikin waje?
So abin da ke akwai, wannan sama rai ne da sama zuciya. Idan ka sanya ma zuciyarka za ka yi sana'a, ka bar wa Allah komai, ka roƙe shi, shine zai iya maka. Tun ina yi in ƙirƙira a ji babu daɗi, a yi man dariya, wani bi a ce ta yi, wannan ya ce ta burge. To in dai na yi waƙa, mutum ɗaya, biyu, uku ya ce mana wannan waƙa ta yi, to na san na yi nasara. Amma in na yi waƙa ni kaɗai ke sauraron abina, na san waƙa ba ta karɓu ba. To a hankali a hankali, wani bi ma ina zanne ni kaɗai, da in zanna ma mai ta surutai da mutane haka, sai in ta kira mu a cikin kaina.
Me za ka yi ka kawo ma kasuwar ka ci gaba?
Alhaji wane, bari in ƙirƙiri waƙa in mashi, ya za ta ba da? Sai in ƙirƙiri waƙar da bakina, sai in yi kiɗan da zuciyata, sai in yi anshin da ƙwaƙwalwata ga yadda zai kama, sai in ɗan yi baiti ɗaya, biyu, uku. Wannan kuma ta riga ta zanna.
Ta zanna.
To idan na je wajen, ko yana nan ko da baya nan, Zan ƙirƙiri waƙa.
Za ka yi ta.
Wannan baitin da na yi kira mun ya zanna a kaina, to zan ta in na maimaita su, sai in ta ɗora wasu, wani ya hau, wani ba zai hau ba. Wani ya hau, wani ba zai hau ba, har ta kai ga Allah ya kama mini da na yi ma da kasan an yi shekara ɗaya da yan waƙar, kowa sai ya ji yana so, kowa ya ji waƙa ta mishi, ya gamsu da abin da na faɗa. Sakamakon baya wasu ba su gamsa, za su min dariya ne ko wani abu. Ban taɓa jin haushi ba, na san cewa To ai in babu ɗan koyo, gwani Karewa yake.
Don wani ya maka dariya in kai waƙa. gwani zai kare. Kwarai kau.
To yau gashi mu ake faɗi a cikin jihar Katsina.
Gaskiya ne, ba jihar Katsina kaɗai ba ma.
To.
Na'am. To amma yanzu Dan Usaini, idan misali ya kasance kun zo wurin wasa, tunda kai kaga kana da waƙoƙi, kai kanka ba za ka iya lissafa waƙoƙinka ba.
A gaskiya.
Ya kuke yi idan na san dai kila ba tsare suke a rubuce ba, ya kake kawai da ka so waƙar wane ne zaka tunano to ga yadda ka yi ta, sai kawai ta zo maka sai ka yi ta, ko koya abin yake?
Idan na yi, kamar yanzu in na yi maka waƙa ta yi yadda ake so, to ta zanna a kwakwalwata.
Shikenan.
Gaskiya ta
Kawai da man haɗe ta za a yi.
In za a shekara 10 ba mu haɗu ba, ko kana nan ko baka nan, dare da na ɗauko ta, to idan na yi ta yadda na yi ta, tunda ka ga yau da gobe na ƙara Kiramin, zan ƙara aza wa'ansu baitittukan sai ta yi ta tsawo.
Ka ƙara kiramin.
Akwai kuma waƙar da Akwai kuma waƙar da muke yi wanda iya adadinta kenan, ko ka ƙara baiti ba za ta taɓa yin daɗi ba.
Kullum ana ƙara expanded ɗinta.
Kamar irin waƙoƙi na rawa haka. Akwai waƙoƙi na rawa wanda in muka yi su, iya adadin su kenan. Ko da wani zai yi, in ya ƙara baiti, ba za ta yi Musamman in ma an yi ta ta karɓa a duniya.
To ba za ta yi ma'ana ba. To wai yanzu Dan Usaini, kamar misali irin waƙoƙin da kuke yi, akwai wasu waƙoƙi shahararru wanda duk mai asharalle yanzu yakan yi su.
Gaskiya ne.
Akwai waƙa ɗaya ana cewa Na Gawuna.
Gaskiya ne.
Kusan duk in aka ganka ko wurin taron sallah in ka taho, ko da ba da ita ka taho ba, mutane sukan juya ra'ayinka don dole ka kama wannan waƙa.
Gaskiya ne.
Ta farko kenan. Akwai wata waƙa kuma da ake yi wadda zaka ji ana cewa ko Allah ya taimaki mai mana ne ake cewa, ko Allah ya taimaki mai mana, ko Allah ya taimaki Alhaji.
Gaskiya ne.
Ita ma wannan waƙai takan shajja'ar da 'yan kallo ƙwarai. Sannan akwai wata waƙa kuma da kake yawan yi wadda na san wannan waƙa Alhaji Siraji Mai Ashar Laita, waƙar yayan mai girma shugaban ƙasa marigayi Alhaji Umaru Musa Yar'adua. A cikin wa'annan waƙoƙi da Husaini, wace waƙa ta yi kawo kuɗi a cikin su in kana yin ta, ko wace waƙa ta yi kawo jama'a in ana yin ta? Tunda na ji kun ce abin na koyi da bambanci, waƙar da ke kawo masoya daban, kamar da hirar mu ta gabata da Bibi, ya ce waƙar da ke kawo kuɗi daban, waƙar da ke kawo masoya daban. A cikin wa'annan waƙoƙin, wace waƙa ce kake gani in kayi ko da baka samu kuɗi ba a ran kana jin daɗi saboda ka daɗa masoyanka?
Gaskiya babu kamar waƙar Na Gawuna.
Na'am. Wato mata sun anshe ta hannu biyu wannan waƙa.
Gaskiyar magana an anshe ta hannu biyu. Ka rera ta kai da kai ka ji daɗi. Kuma dan masoya kake yi. Idan kai abu masoya ba sa so, kaga babu amfani.
Babu amfani.
Bare ka ma bari.
Gaskiya ne.
To masoya za su ji daɗi. Kuma za ka samu kuɗi da ita. Saboda zamani ne ya zo da ita, kuma mata suka karɓa. Idan za ka je biki sau 100 ba kai waƙar Na Gawuna ba, in za ka samu 100,000 ba lallai ba ne ba ka samu 50,000 ba.
Allah.
Saboda ai abin da zamani ya zo da shi, ka bi shi ka zauna lafiya.
Haka da
Idan ka ƙi zamani, to baka gode wa Allah ba kenan. Amma in ka bi zamani, to za ka ci riba rayuwa. Gaskiya ne.
Masu kallo, Jamilu Baushe suna na, ɗan autan malama na garin Katsina. Kamar da kuke gani, ga mu tare da sarkin waƙa, wato Ɗan Usainin waƙa na Audu Boda. To Ɗan Usaini, duk da lokacin namu gajere ne, amma maganganun da yawa. Idan yanzu ka ƙirƙiri waƙa, Ɗan Usaini, aka ce wannan waƙa taka ce, sai kuma ka ga wani ya saci wannan waƙa yana yaƙi ji cikin zuciyarka?
To gaskiya ina jin daɗi.
Ba haushi kake ji ba?
Ba na jin haushi.
To saboda me kake jin daɗi, Ɗan Usaini?
Ai ni ma a baya na yi na wasu.
Kai ma ka ɗauki waƙa wani kayi.
Da na ɗauki waƙoƙin wasu na bayan nai, ai su ma ba su nuna jin haushi ba. To kaga kawai ni ma in na nuna jin haushi, kaga ai ban yi daidai ba. Saɓanin jihar Katsina bamu da wannan ƙungiya ta censorship board. Amma a Kano suna da shi. Yanzu Kano idan ka yi waƙa, sai wani mawaƙin sai ya zo ya ɗauki irin ta sai ya yi. Idan ka kai shi ƙara, to za a challenging ɗin shi, kuma duk abin da ka yanka Dole za a biya.
sai a biya. La hawla wala quwwata illa billah. Sai ya biya diya.
Dole sai ya biya.
Inna lillahi.
Domin kuma a jihar Katsina ba a haka muka tashi ba gaskiya. Wannan in yi wani waƙa wane, ina je biki can na fahimci cewa wannan waƙar ana santa, kuma ba ni na yi ta ba. Ai kuɗi na je nema. To sai a ce i wannan waƙar idan na yi ta za a bani, idan ban yi ta ba kuma kaga ba za a bani ba.
Ba za a baka ba.
To amma in na yi, ai za a bani.
Dole.
To shi yasa ba na jin baƙin ciki, kuma daɗi nake ji, suna ƙara tallata min waƙoƙina a duniya inda ba su kai ba.
Za su kai.
To waƙoƙina za su kai. Ka ji dalili.
To, Ɗan Usaini, akwai wasu mata wanda sanannu ne. Akwai Abose.
Gaskiya ne.
Akwai Marot ta Dallatu.
Gaskiya ne.
Akwai Bilkin Mai. Akwai Fatima Ado. Wai ya alaƙa ka take da waɗannan mata? Dan na ga wani lokaci wurin biki kusan kamar duka waɗannan da lissafa kowace babu wanda ba ta da waƙar kanta wurinka. To me ya jawo haka, Ɗan Usaini?
Sun nuna ƙauna a gare ni. Tun ana kushe na suke tare da ni, ba su rabu da ni ba. In biki za a yi wani in gidan, suna da alaƙa da gidan. To in dai suna da alaƙa da gidan, to in ka ga ba ni na je na yi shi ba, to gaskiya ba su san da bikin ba.
Kayya.
Ko kuma ban da rabo a gidan.
Wato in na fahimce ka, biki ne kake sakawa.
Biki ne.
Lokacin da aka ƙika su ba su ƙika ba, shine kake ganin ya kamata kai ma ka saka wannan biki.
To shine gaskiyar magana.
An ce dawo manta halacci ya dan banza.
Gaskiya ne, musamman Abose, Fati Ado ɗin da ita Bilkin Mai, za su zo su ɗauki abin su su bada, su ba yara na. Kuma in sun ji biki, duk yadda za su yi su murɗo shi, za su murɗo su kawo mana ni da yarana don mu je mu ci abinci.
Allahu akbar.
Kuma a zage su ba su taɓa damuwa ba. Ba su taɓa damuwa ba don an zage su ba saboda ni. Kuma haɗuwar Allah ce, ba mu da wata alaƙa ta jini.
Kawai soyayya juna ce.
Soyayya ce da Allah ya haɗa.
Kayya. Ɗan Usaini, abu na ukun ƙarshe.
Na'am.
Wata alaƙa ke tsakaninka da Balarabe Ɗawisu?
To, gaskiya alaƙa ce mai ƙarfi.
Eh, ni ma yayana ne. Amma kuma na ga alaƙa, ya kamata mu san wace alaƙa ce wannan.
Ai mun wuce ma abokai gaskiya. Mun zamo 'yan uwa. Shi ma kusan hakan aka taso. A unguwarsu akwai masu yin waƙa. Amma Sakamakon ya fi so na, ba don bai san ɗan unguwar tasu ba.
Akwai Alhaji Jibrin.
Amma ni Allah ya haɗa jini na da shi. Muke zumunci, shi ma in ya ji biki ta hanyar shi, zai ce dole wani za a kawo. In ma ba su da kuɗin biya, shi zai ɗauka aljihun shi ya biya Ko kuma ya kira ni ya ce mani, kai wuri kaza da Allah ka zo kai wasa.
Shi kuɗin shi.
Iyayena kowa ya san shi, da yayyena da dangina da matana da 'ya'yana. Ina tunanin gaskiya babu abin da zan yi duniya ban yi shawara da shi ba. Shi ma har gobe babu abin da zai yi duniya bai yi shawara da ni ba. Ba ma munafintar junanmu, ba ma cin amanar junanmu. Abun ɗaya na sani, muna gawa junanmu gaskiya.
Ko da ba za ta yi daɗi ba.
Idan na yi kuskure, zai zo same ni mana faɗa tamkar mahaifina ko tamkar yayana. Shi ma da na ji kuskure kuma na bi dalla na gane baya da gaskiya, zan zo in gaya mai gaskiya.
Ko ba za ta yi mai daɗi ba.
Ko ta yi mai daɗi ko kada ta yi mashi daɗi, ni na faɗi gaskiya kamar yadda yake zuwa gaya mana gaskiya. Shine zama na amana. An wuce abotaka, An koma yan uwantaka tamkar uwa.
Ta zama ta jini kawai.
Gaskiya ta zama ta jini.
To, Allah ya ƙara danƙon zumunci.
Amin da
Dan Usaini, abu na biyun ƙarshe, shi wannan shiri namu. Mukan bibi mutane da dama. Idan muka tattauna da ɗan tauri, mukan tambaye shi maganin ƙarhe. In muka tattauna da mahalba, mukan tambaye su zarci ko maganin bindiga ko abin da ya shafe su. To, ko kuma mawaƙa, ba mu san me za mu tambaye ku ba. Ko dai ba za a tambaye ku aran waƙa ba, tunda dai ba zan iya waƙa ba.
Eh, gaskiya.
Ba za a tambaye ku magani ba, tunda an san mawaƙa dai waƙa suke yi. To, ba mu san me za mu tambaye ka ba, amma dai ga muka ga masu kallo. Kuma ɗan Usaini, abu na ƙarshe. Yaushe za ka ƙirƙirar mu wannan channel namu waƙa mai suna Jamilun Kulu TV?
Ai ni ba ni da lokaci, kowane lokaci zan iya ƙirƙira, kuma na san cikin hukuncin Allah in na yi, in Allah ya yarda kuma za ta karɓu kuma za a ji daɗinta.
To, ka cici ka cici 'yan kallo. Duk da na ɗan Usaini gane gashi tsakar fage. To, in Allah da ranar za a yi ta ƙare.
Gaskiya ne.
Ɗan Usaini, a ƙarshe akwai abin da kake so ka faɗi wanda kake so saƙon ka isa ga al'umma ko masoya ko hamma maƙiyan ko wasu daga cikin al'umma wanda suke zagaye da kai, da masu son ka da ma marasa son ka, don saƙon ya kai inda ake so koko?
To gaskiya.
Ko kila akwai abin da ya kamata in tambaye ka wanda ka san ya kamata in tambaye ka, tambayar bata zo man ba.
Eh, haka yake gaskiya.
To, me kake so ka faɗi a ƙarshe?
Ko masoyina ko da maƙiyina ne, to wanda ma na sani da wanda ban sani ba, ni dai ina muku kowa fatan alkhairi. Allah ya sani ba ni nihin kowa da sheri. Saboda abin da ke akwai na rayuwa, dan ka je yau kayo hudda biki ko waƙa ko wani abu ka samo miliyan 100, ka sani fa cewa Allah ne baka, ba iyawarka ba ce ko dubara ka ba. Ni ma bai mance da ni ba, zai iya bani gobe. To don haka ni ma in na je na samu, shawara ce da tunatarwa, kai ma ka yi ƙoƙari ka roƙi Allah da na roƙa ya bani, kai ma insha Allah sai ya baka. Amma in ka nuna hasada ko jin kyashi ko wani abi, to Allah nan ba zai baka ba, saboda ya yi mana baiwa ka kushe shi, kuma Allah shi ya so ni da baiwar kuma ya bani, ba dan bai san ka ba, saboda dukkan mu yan adam ne. Shi ya halicce ka, shi ya halicce ni. Kamar misali, Allah ya halicce ka, ya halicce ni, sai in maka ba'a, kaga na raina halittar da Allah ya maka kenan. To in yi maka baiwa na kushe, duk kusan tahiya ɗaya ce. To na san samayya yau take gare ni, gobe ga wani take.
Wannan haka yake.
Fannin waƙa ma yau take kan wani, gobe kan wani take, kamar mutuwa ce. Ai ba ta da yan uwa.
Ina.
Amma akwai zumunci.
Akwai zumunci.
Ita ba ta da yan uwa, amma akwai zumunci. To ni dai shawarar da nake badawa ga masoyan har makiyan, ni dai ba riƙe kowa a zuciya ba. Amma in ma da wanda ya riƙe ni ko yana ganin na mishi ba daidai ba, ni dan adam ne, ajizi ne, zan iya yin kuskure ina sani, kuma zan iya yin kuskure ba na sani. To da Allah, duk wanda ke kallo na da wata manufa ko na yi mai ba daidai ba, da Allah ya yafe mani. Ni ma in sun mani wani abu, da wanda na sanin da wanda ban sanin ba, wallahi na yafe masu. Ba ni kwanciya da kowa kuma ban tashi da kowa. Shi yasa na zauna lafiya, ko aboki ba ni da shi. Shi yasa ka na ce maka Balarabe shi ya zama dan uwa, ya wuce aboki, ya zama amini, dan uwa ya zama. Shi yasa ba ni da aboki. Saboda aboki, abin da na ɗauki aboki, wanda zai zo in mutuwa ce a yi kuka da shi, in farin ciki ne a yi farin ciki da shi. To akwai ire-iren su da yawa. To amma dai gaskiya babu kamar shi. Eh, saboda shekara ta kai 30 muna tare.
Kai, abin ba ne ba ne.
Kaga kawo ai ban da wanda ya fi shi.
Wannan mutuwa kawai za ta raba.
Gaskiya. Ko in ruho shi ko kuma shi ya ruho ni.
ko ya ruho Dole cikin biyu za a yi
A dole ma ne.
To.
Dole ne.
Sarki, muna godiya da dama da aka bamu, Allah ya saka da alkhairi.
Amin da
Masu kallo, Jamilu Baushe suna na, dan autan mahalba na garin Katsina. Insha Allah ga mai neman dan Usaini ko wani ƙarin bayani, zai iya tuntuɓar mu ta lambobin waya da muke sawa, ko mutum yana so ya gayyaci dan Usaini ko garin nan ko wajen garin nan, kai ko ma wajen ƙasar nan, ƙofa buɗe take. Insha Allah za mu kawo mutum kafa da kafa wurin dan Usaini. Babban abin da ya burge ni, dan Usaini, magana ta ta ƙarshe, na ga yadda dan na same ka an dawo wasa ne kamar da na samu bibi jiya. To babban abin da ya mana daɗi, yadda na ga mutanen zagaye da kai, kuma kowane ana ba shi haƙƙin shi yana tafiya. Wannan abin ya daɗaɗa mana rai ƙwarai.
Kaga kenan su yaran da ake tare da su ane masa adalci daidai gwargwado. Kuma abin da ban mamaki, har waɗanda ma ba a je wasan da su ba, na ga su ma sun zo sun zazzana masa benci, suna ga a gama kasawa a ba wanda suka yi wale su ma inda rabo a ba su nasu.
Kowa ya zo, abin da Allah ya hore mashi ya samu.
To dan Usaini, muna fata Ubangiji Allah ya sa a dore a haka, Allah kare ya canza ma wannan tunanin, Allah ya sa a dore a haka, albarkan manzon Allah.
Manzon Allah.
Muna maka fatan alkhairi kuma mun gode da dama da ka ba mu.
To ni ma ina godiya.
Insha Allah.